Maganar amosanin kai wanda yake sa ƙaiƙayin kai, yake sa dandruff. Shi wannan amosani wani irin ƙaiƙayi ne za ka ji yana ma mata da maza gaba ɗaya, kowa yana fito masa. So matsalar amosanin baya tsayawa a kai, idan abin ya tumbatsa sai ka ga amosanin ya kama ido, sai ka ga ido yana kwantsa, shi ma idon yana ƙaiƙayi kamar yadda kan yana ƙaiƙayi. Matsalar ta amosanin kenan, babban matsalarsa kenan. Kowane ciwo za ga ya kama ka ana masa magani iya inda yake, amma shi amosani, in dai amosani ne na kai wanda yake sa ƙaiƙayin kai, yake sa dafara, yake sa dandruff, har in ya kai wannan matakin to za ka ga ya fara siraci, ya fara huci. Hucin shi na farko zai sauka a ido, yanda kake sosa kai haka za ka dawo kana sosa ido. Na biyu ba zai tsaya nan ba, sai ya sauko baki. Wannan amosanin yana saukowa baki, da shi tsakankanin haƙora, wanda in kai magana wani lokaci a riƙa jin bashi kamar an yi tusa, ko kuma tsakankanin haƙoranka duk lokacin da ka je makilin kana brush sai ka ga jini yana tsatsowa. Wannan sharrin amosanin ne. Shi yasa wasu da yawa za su yi ta maganin sanyi na ido, haƙori kaza, amma matsalar tana sama. To ga wanda yake fama da wannan matsala ta amosani, ko dai mace ko namiji, ga gari ko ganye, ku je ku dafa kuna wanke kan da shi tsawon lokuta, ya danganta ga yanayin yadda matsalar ta yi ƙamari a wajenka. Wannan wani gari ne ko kuma wani ganye ne? Shi ne ganyen magarya, sidir, ganyen magarya. Yadda za a yi amfani da shi shine za a iya samun ganyen magarya sansamin shi, wato busasshe. Za a iya samun gwangwani ɗaya, irin gwangwanin madara, sai a zuba a tukunya ko kuma abin da ake dafa yani magani. Sai a zuba pure water guda biyu in manya ne, ko kuma a zuba kofi 3 in ƙanana ne, in manya ne a sa kofi 2. Sai a dafa shi sosai ya dahu, sai a tsame ganyen a zubar, ruwan shi za ka yi amfani da shi, shi za ki yi amfani da shi. Idan sansamin ganye kenan. Idan kuma garin ganyen magaryan ne, za a ɗibi cokali 2 babba, cokali 2 babba, sai a zuba adadin ruwan da na faɗa, yani fiyota guda 2, shi ma sai a tafasa shi ya dahu sosai. In ya dahu za ku ga ya canza, ya yi kamar ruwan ƙasa. To sai a sauke shi. Ba da zafin ake so a yi amfani da shi lokacin da aka sauke shi ba, sai ya ɗan huce, ya yi dama dama da ɗan zafi zafi, ɗumi ɗumi, ba zafi kuma ƙwarai ba. Idan mace ce za ta yi amfani da wannan maganin amosani na kai wanda yake fitar da gari yake ƙaiƙayi, sai ta tsefa kanta, sai ta riƙa ɗiban wannan ruwan tana zubawa akan tana yayyamutsawa, so ake ruwan ya taɓa fatan kanta. Sai ta wanke kan nan gaba ɗaya da shi, ta jiƙe kan nan sharkaf, sai ta samu hula ta sa ko ledar wanka ta sa. Za ta bar shi aƙalla suka ce tsawon minti 20 zuwa 30. Wannan kan yana jiƙe da wannan ganyen magarya. Idan namiji ne shi ma haka zai yi. Shi namiji dama baya da buƙatar yani a ce ya tsefa kai. Shi ma haka zai zuba ya caccakuɗa, ya caccakuɗa, ya sa hula ya rufe kanshi. Tsawon minti nawa? 20 zuwa 30. A jikan a jiƙe. So idan ya kai wannan lokuta sai ka samu ruwan ɗumi, ordinary ruwan ɗumi kuma, sai ka je ka wanke kanka. In mace ce ki samu ruwan ɗumi ko man wanke gashi ko wani abu ki wanke kai. A wanke kai, a goge kan sosai, a sa tawul a tabbatar da an wanke kan, bacin wancan wanke kan da aka yi da ruwan sidir. Daga bisani in aka wanke kan, aka sa ruwan ɗumi aka wanke, ko kika sa man gashi kika wanke, kika wanke shi ya tsaftace ya bushe, so sai abu na gaba, sai a samu man kwakwa, coconut oil, mai mai albarka, mai mai magani da yawa. Sai ya zamanto ka shafa kanka ko kin shafa kanki, kin caccakuɗa da wannan man gashi. Kullum haka za a yi sau ɗaya kawai. A wanke da ganyen magarya ko garin magarya Bacin an wanke kan, sannan a samu ruwan ɗumi a ƙara wankewa. Bayan waɗannan lokuta sai a goge kan, a busar da kan, sai a shafa man kwakwa. Suka ce bi iznillahi rabbi, duk inda kai wata kwana 30 kana wannan, ko ma wani irin amosani ne a kanka, in Allah ya da kun yi ban kwana. Saura da me? Allah ya sa ku haɗa. Idan kun haɗa kuma yayi, sai a sanar da al'umma annabi su ma su haɗa. Wannan shine ribar ka ta sa data ka tsaya ka kalla, ka haɗa kuma ka sanar da 'yan uwanka.